To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka na hukunce-hukuncen addinin Musulunci wanda muke yi a daidai wannan lokaci yanzu a wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka. To akramakallah, kafin mu tafi an yi wa masu kallo bayani akan ita sallah ta Idi da kuma yadda ake yin ta gabaki ɗaya. To kun zo za ku yi bayani akan alƙunut, kun ce kowace addu'a ma mutum yana iya yi. To amma kuma za ku faɗi kamar ko akwai wata ce wacce aka fi so a karanta, saboda haka zai yi kyau a faɗa wa masu kallo ita wannan addu'a ɗin insha Allah.
Na'am. To ita wannan addu'a ɗin, kamar yadda muka faɗa, ita ce addu'a wacce take daga Ahlul Bait alaihimus salam. Muka ce daga Ahlul Bait, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Don haka mustahabbi ne a karanta ta bayan kowane alƙunuti, bayan kowace kabbara kenan.
Na'am. Na'am.
To ita ce wancan ma na ƙaramar sallah sai da muka ainihin rero ta muka karanta. To wannan ma babu laifi idan muka ƙara karanta ta.
To.
Ita wannan idan mutum bayan muka ce in ya karanta sura, wato ya Fatiha ya karanta sura, to maimakon ya ruku'u zai kabbara Allahu akbar, sai ya wannan addu'a: Allahumma ahlal kibriya wal azama wa ahlal judi wal jabarut wa ahlal afwi war rahma wa ahlal taqwa wal maghfira, as'aluka bi haqqi hadha al yawm alladhi ja'altahu lil muslimina 'ida wa li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ذخرا وشرفا وكراما ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون.
Kuma za a iya samunta ita wannan addu'a ɗin.
Wannan an duba littafan addu'a, duk littafan addu'a da ake karanta su Mafatihul Jinani, su Diya'us Salihin, da makarantar Ahlul Baiti cike take da littattafai na addu'o'i daga Ahlul Baiti, ingantattun addu'o'i.
Duk dai na'am. Na addu'a ba? Na'am.
Insha Allahu idan aka duba waɗannan yanayin littattafai za a same su. To saboda haka wannan shine alƙunutun da ake so.
To.
Shi ko ba wai sai lalle mutum ya zauna ya haddace ba. Yauwa, kana iya riƙe yar takarda.
Eh.
Guraren da mabiya makarantar Ahlul Baiti suke, in idin ya zo ana ma ainihin printing ɗin su waɗannan addu'o'i ɗin, duk masu tafiya sallar idi a babbasu.
Addu'o'in wannan.
In an zo ana yin sallah ɗin sai ga kowa ya riƙe ana karantawa.
Na'am. Da ana yin addu'a da ita.
Eh, da haka kaga
Saboda haka mutum zai iya rubuta ta da hannu ko ya printing ko kuma ma ya ɗau littafin ma.
yauwa, mutum zai iya rubuta ta ko ya ɗau littafi ɗin ya riƙe, ba wata matsala.
Eh.
Ana yin idi ɗin sai ya karanta a cikin waɗancan da kaga mutum zai karanta alƙunutun kenan sau tara.
Ƙwarai kuwa.
Zai karanta shi sau tara, sau tara kenan.
Sau tara, na'am.
To kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci, shine wannan ta ɓangaren ainihin sallah kenan. Mun faɗi daga cikin ayyukan ranar idi akwai wanka na farko. Sannan akwai menene ga ainihin wannan wato sallah ɗin ta idi.
Na'am, na'am.
Sannan bayan sallah ta idi ɗin nan, ita wannan sallah ta idi ɗin ana son a yi ta a guri wanda yake a sahara, wato ba a tafi cikin masallaci ba, Rufaffe cikin a yi rufaffen masallaci na cikin gari.
Rufaffe cikin gari ba.
Ana so a je wajen gari a fili sai a yi wannan sallah ɗin.
Na'am.
Sannan kuma ba kiran sallah ake yi ba. A'a, ana so dai wato ainihin mai kiran sallan sai ya ce as-sala, as-sala, as-sala so uku.
Mhm. Wato na'am.
Kaga mutane kenan su fahimci cewa to yanzu za a tada ainihin sallah ɗin.
Za a tada. Na'am.
Sannan kuma mustahabbi ne mutane su fita wannan sallah ɗin a tafi ba takalmi. Muto shi limami kenan.
Na'am.
Eh, shi limami ɗin mustahabbi ne shi limamin ya cire ya fito ba takalmi, wanda zai jagoranci limancin sallah ya fita ya tafi hafiyan Ala sakina wa waqar, ya tafi cikin nutsuwa, cikin ainihin ƙasƙantar da kai da girmama Allah, yana mai ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala kafin wato zuwa wannan ainihin idi ɗin.
Ba takalmi, to. Na'am. Mhm. Na'am. Mm. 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 Mhm.
Sannan kuma a cikin ita wannan rana ɗin ta ranar idi ɗin, ya zamanto cewa ana so mutum ya yi kabarbari.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Wanda yake a Mina zai yi kabarbari na kwana 5,
Mm.
wanda shi kuma ba kwana 5 ba, guda 15, kabarbari guda 15.
Mm. To.
Wanda shi kuma yake ainihin ba a Mina ba zai yi kabarbari wato guda 10, wato bayan salloli guda 10.
Mm. Na'am. Mhm.
Wanda yake Mina zai yi kabarbari bayan salloli guda 15.
Mhm.
Kaga kenan wanda yake ba a Mina ba, wanda yake cikin Mina zai fara ranar azahar ɗin farko ta ranar sallah babba.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Bayan an idar da sallah to sai a yi waɗannan kabarbari, za mu faɗe su nan gaba.
Na'am. Mm.
Shine daga ranar sallah har zuwa bayan asuba ɗin rana ta 10, rana ta 13.
Mhm. Mhm.
Yauwa, shi kuma wanda yake ba a Mina ba zai yi kabarbari bayan salloli guda 10.
Na'am. Mm. To.
Farko azahar ɗin ranar sallah babba ta ranar idi ɗin kenan.
Mm. Ta farko. Mm. Mhm.
Ranar ƙarshe shine azahar ɗin rana ta 12.
Mm. Mhm.
Bayan azahar ɗin rana ta 12 shine zai zamanto cewa yauwa ya yi waɗannan kabarbari.
12 zai zamanto 10 kenan yanzu. Mm. Mhm.
Waɗannan kabarbari kuma su ne ga sunan da ake yin su: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar.
Mm. Mm. To akramakallah, kafin mu ƙarasa su wannan kabarbaro ɗin, masu kira sun fara kira kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗan amsa musu.
To bismillah.
In mun samu ɗan faraga sai ku ƙarasa mana insha Allah.
To bismillah.
To bismillah, Malam Abubakar daga Libya.
Alo?
Alo, salamu alaikum.
Tambayar da muke ne ta kamar azumi haka na yawmal Arfa, muna tambaya ga malam a yi mana abin nan bayani.
To. To shikenan insha Allah. Mm.
Shukran, muna tare.
To madalla insha Allah.
To mun gode.
To kafin mu zo ga su tambayoyi ɗin da masu kira za su kira wasu tambaya, za mu so a ƙarasa mana su batun kabbarorin wannan.
Yauwa muna yauwa to shine na'am.
Na'am. Mm.
To shine za mu fara daga farkon addu'a. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Mm. Mhm. Na'am.
In ƙaramar sallah kenan iya nan ake tsayawa, amma ita babbar sallah ana ƙarawa da cewa Allahu akbar alama wato wannan har wannan da zan faɗa, walillahi alhamd, Allahu akbar alama hadana, wannan iya na ƙaramar sallah kenan.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Amma babbar sallah ita kuma sai a ƙara mata da cewa Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'am, walhamdulillahi ala ma ablana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
To in mutum ya karanta wannan shine wato duk bayan sallah farko a zahar ɗin ranar sallah babba, da bayan la'asar ɗinta, da bayan magaribarta, da bayan isha, har dai ainihin azahar ɗin rana ta 12 ga watan Zulhijja.
Mm. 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 Ta 12. Mhm.
Shi kuma wanda yake a Mina shine zai har bayan asuba ta ranar 13 ga watan Zulhijja.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Wannan mustahabbi ne.
Mhm.
Waɗannan abubuwan da muke faɗa mustahabbai ne na idan mutum ya aikata su zai samu lada daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. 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 Na'am. To gafarta malam kafin to akwai kira Jamila daga Abuja.
Na.
Ma'ana daga Najeriya kenan. Malama Jamila, bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Dan Allah malam, ina da tambaya.
To bismillah.
Eh, menene ma'anar namiji kawai kana tare da miji kina da abu ka tambaye shi ki hana maka?
Eh. Na'am. Muna ji, bismillah, ci gaba. Ki kashe sautin tibin ki.
To, wala'alla dai ba ta jin mu. To, muna kuma ƙara da sanarwa da masu kallo cewa lallai za su iya bugo waya a daidai shi wannan lokaci din domin tambaya ko ƙarin bayani da dai abin da ya kama da haka insha Allah. Da fatan kuma duk wanda zai bugo da Allah ya ƙoƙari ya kashe sautin TV ɗin shi ko kuma ya fita daga inda TV ɗin take domin mu ji shi sosai yadda ya kamata. Sannan kuma lambar mu ta WhatsApp ita ma za a iya turo da saƙo na shi WhatsApp ɗin da a cikin shi insha Allah. To akramakallah, wannan batun ita kabarbari kenan ko kabbarori da Wanda mutum zai yi su bayan sallah babba.
Na'am, batun kabarbari kenan. Na'am. Na'am.
Kuma shi mustahabbi ne.
Na'am.
To akwai wani abu ɗin ita a wannan rana ɗin?
Yawwa, to don haka ita wannan rana ɗin kamar yadda muka faɗa, ranar Idi, rana ce wacce take da ainihin ayyuka da addu'o'i da ake karantawa. Muna dai Na'am.
To, muna da kira malam. Muna da Malam Bala daga Adamawa, Najeriya. Malam Bala daga Adamawa, Najeriya, idan yana jina bismillah. To bismillah.
Tambayar da nake son yi malam shine.
Na'am. To Malam Bala, kiranka ya katse mana, da fatan za ka sake jarrabawa domin samun mu a daidai wannan lokaci insha Allah. Muna godiya sosai. Na'am malam.
Na'am. To don haka ita wannan kamar yadda muka faɗa ayyuka ɗin, daga cikin ayyuka ɗin kuma akwai layya da muka faɗa.
To dama an faɗi yadda take ba.
Kuma mun faɗi ainihin cewa abu ne wanda yake mustahabbi ne mai ƙarfi da sauransu.
Na'am. To
Yawwa. To wataƙila wannan ya yi daidai da tambaya da akwai wanda ya tambaya kenan yake maganar layya kenan ko?
To a shi wannan yana magana ne akan azumin Arafa.
Awo, azumin Arafa.
Malam Abubakar daga Libya.
Haka ne, Wala Allah daga baya ya tare shi ne.
Watakila bai ji ba yana, amma a gurguje za a iya faɗa masa da falalashi.
Mun yi dogon bayani dangane da shi wannan azumi na ranar Arafa ɗin. Muka ce lallai azumi ne wanda yake da falala, domin ranar Arafa ɗin nan rana ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala yake rabo na rahama, wanda hatta wanda jari ɗan tayi da ke cikin mahaifiyarsa, to wannan rahama ɗin tana samunsa ta wannan rana ɗin ta Arafa. Wanda muka faɗi Imamu Zainul Abidin alaihi salam ya ga mutum yana bara a ranar Arafa, ya ce masa kai canka, ranar da Allah yake rabar rahama kuma ka tafi kana roƙon bawan Allah, ka roƙi Allah mana.
Masha Allah. Ƙwarai da
A gani, amma wannan ba yana nuna ka yi tawassuli ba, mun ta yin magana ka yi tawassuli ka ce Allah ya baka dan annabi, abin ya fi zuwa insha Allah.
To malam, muna da kira, Salamatu daga Ghana. Malama Salamatu, bismillah. Salama, bismillah. Alo malama Salamatu, bismillah.
Nake tambaya ne malam ya na'am, ina ji. Malam ya yi magana batun wanka da
Na'am.
ranar sallah wanka da azumi. Da wanda macen da ba ta da tsarki ya za ta yi?
Zaki ƙara maimaita tambaya ɗin, ba mu fahimta ba. To ita wannan baiwa Allah ta bugo batun wanka da azumi ta magana, to kuma ban ji ƙarshe ɗin ba.
Amma na ji kamar ta ce batun wanka da azumi ranar sallah. To dai azumi babu shi a ranar sallah, kafin kada ma a ji kuskure.
Yawa, a mata bayani cewa azumi ɗin.
Yawwa, to bari mu ɗan ƙarasa wancan, shine cewa azumi da ranar Arafa ɗin nan yana da lada, yana da matuƙar muhimmanci, kuma ba azumi kawai ba, akwai ayyuka da dama.
Yawa. Wato shi azumin ba ranar sallah ba kamar yadda ita take tambaya.
Ba ranar sallah ba, yawwa, azumi ba a haramun ne ma yin azumi ranar sallah.
To yawa.
Yawwa, amma ranar Arafa mustahabbi ne, Gobe kenan Allah ya nuna mana.
Arafa, gobe kenan insha Allah.
Akwai da wannan dare din ma na Arafa da ainihin ranar Arafa ɗin dare ne shi kansa wanda ake so a raya shi da ibada. Sannan ranar Arafa ɗin nan a yi azumi, azumin nan akwai lada mai yawa a cikinsa.
To da kyau. To da kyau.
Sannan ita wannan baiwa Allah din, wannan magana da ta yi, lallai ba a, kamar yadda muka faɗa, ba a yin azumi yawwa, wala Allah za ta ce ranar Arafa ɗin ne.
Wala Allah ita ma ta manta ne take. Arafa take so ta faɗa.
Yawwa, kuma batun wanka, wala Allah tana so ta yi magana ne akan ainihin shi wanka, in yaya ake yin wankan ne, mun faɗe shi.
Yadda ake yin Mun faɗi yadda ake yin wanka, muka ce wannan wankan shine wankan janaba, shine wankan haila na nifasi da komai.
Amma ba laifi a gurguje. Na wato siga shi yadda ake, kawai niyya ce ta bambanta.
Shi yadda ake yawwa, Niyya ce kawai ta bambanta.
To muna da Malam Umar daga Libya. Malam Umar daga Libya, bismillah.
Yawwa malam, tambayar da nake zan cikin wankan janaba da ake yi da aka faɗa a to shi wankan janaba da ake yi, wato daga kai zuwa gwiwa za ka saki ruwan, to ruwan za su iya shiga jikinka ko kuma duka za ka yi ruwan za su taɓa jikinka?
Ok, mun fahimce shi, na fahimce shi.
To da kyau Malam Umar daga Libya.
Yawwa.
To muna godiya sosai.
To shine To Bayanin dai da muke kenan, ba daga kai ne zuwa gwiwa.
Madalla.
Muka ce idan za a yi wanka ana kasa jiki kaso uku ne. Wannan shine wanka a makarantar Ahlul Baiti. A kasa jiki kaso uku shine za a wanke kai tare da wuya. Wanke kai tare da wuya. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu a wanke tsagin jiki na dama. Kashi na uku sai a wanke tsagin jiki na hagu. In aka yi haka shine an yi wanka. Amma muka ce yayin da ake wanke tsagin jiki na dama a ɗan shiga ɓangaren hagu saboda kada a bar wani waje ruwa bai kai ba.
Wato shi bayan mutum ya wanke kanshi da wuya, Ɓangaren daman da mutum zai wanke ba wai idan ya zo gwiwa zai tsaya ba ne, zai wuce har ƙarshen ƙafa ya wanke ɓangaren dama kenan, haka hagu ma.
Yawwa, ya wanke. Ba iya gwiwa ba, har ƙarshen ƙafa ne, har ƙarshen ƙafa za a je, ba iya gwiwa za a tsaya ba. Yawwa, in an zo ɓangaren hagu shi ma tun daga kan nan tsakiya ɗin nan kakan kafaɗu za a wanke tare da hannu har zuwa ƙarshen 'yan yatsu za a wanke. Haka ake nufi, ba ana magana.
To insha Allah da fatan
To da haka idan da shi wannan da waccan malama ɗin idan suna magana ya ake wanka ne, to gashi.
To ga yanda ake.
In kuma istihbabin sa cewa mustahabbi ne ranar ainihin sallah da kuma ranar Arafa da ranar tarwiya a yi wanka.
A yi wanka.
Wankan nan yana da muhimmanci kuma yana da lada sosai a musulunci.
Na'am, to da kyau.
Na'am.
To da kyau, da fatan ya dan fahimta shi Malam Umar din.
Yawwa.
Wala Allah da yake akwai bambanci tsakanin mazhabobi. Na shi yana magana wata mazhaba din daban batun
Yawwa. Yawwa, dama muna ta maimaita wanka a makarantar Ahlul Bait wanda suka karɓo daga kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu magana zuwa gwiwa a ciki.
Yawwa, ba magana zuwa gwiwa, har ƙasa za a je.
Na'am. To muna da kira da Malam Yusuf daga Ghana. Malam Yusuf daga Ghana, bismillah.
Na'am.
Malam Yusuf, bismillah.
Na'am. To. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina son tambaya cewa Allah gafarta malam, za a iya
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum muna ji.
Muna ji, bismillah, ka yi magana sosai.
To na ce za a iya mutum zai iya riƙe baki gabanin a sauka a sauko shi?
Rana Arafa kenan.
Ranar Arafa ko kuma ranar sallah?
Ranar sallah.
Ok, to riƙe baki ranar sallah babba?
Na'am.
Sallah babba, to. To mun ji tambaya, muna godiya sosai. Na'am, to bismillah malam.
Yauwa, to sai wace tambaya ce?
To shi mun da amsa su waɗanda Allah ya sa muka iya jin su.
Mun kamar mun amsa waɗannan tambayoyin guda biyu ko? Yauwa, amma akwai wata da aka yi nan kafin.
Shi duka da malam
Akwai mata da ta tambaya akan miji da baya Kada a tsallake ta.
Yauwa, malama Jamila ce daga Abuja.
Yauwa, take cewa idan mata tana tambayar mijinta abu baya bata.
To ba Baya bata, eh.
To abin da ya kamata a fahimta shine akwai haƙƙi da yake na mata akan mijinta. Ita kuma mata ita ma akwai haƙƙin mijinta a kanta. Daga cikin haƙƙin mata akan mijinta ya ciyar da ita, ya bata, ya tufatar da ita da kuma inda za ta zauna.
Na'am.
Idan ya tsaya mata da wannan abu, wannan shine wajibinsa a kansa. Wannan kuma wajibi ne ya ciyar da ita, ya tufatar da ita kuma da gurin da za ta zauna.
Ciyarwa, tufatarwa da kuma gurin zama. Gida kenan.
Wannan kenan.
To, na'am.
Yauwa, sannan idan ya tsaya da wannan wajibi ne kuma ya yi mu'amala da ita mai kyau. Wannan mu'amala mai kyau in ya tsaya mata da waɗannan abubuwa, to kuma ta tambaye shi wani abu wanda baya cikin waɗannan abubuwa ɗin, ba an ce bai halatta ba, amma kuma ta matsa masa akan abin da yake koma bayan waɗannan.
Eh.
Ta matsa masa akan wani abu, to wannan shine bai halatta ba, musamman ma a ce ba shi da shi.
Na'am.
Amma idan haƙƙinta ne wannan ciyarwa ta mata, ko da mutum ba shi da kuɗi, Bai ci da ita ba a lokacin da ya kamata ya ci da ita, to wannan haƙƙin yana kansa, sai ya biya ta.
Na'am.
Wato yana da kyau a fahimta, mijin da bai ciyar da matarsa ba, wannan nafaka ɗin da take a kansa, sai ya zama na ce akwai wani lokaci bai ciyar da ita ba, ba shi da shi, to in ba ita ta ce ta yafe masa ba, to yana kansa, sai ya biya ta.
Wato
Amma ita kuma abin da ya fita daga cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa, ita kuma ba haƙƙinta ba ne ta tilasta masa ya yi mata wannan abubuwa.
Ya mata wani abu banda waɗannan abubuwan guda uku.
Yawwa, banda waɗannan. Amma idan waɗannan ne, to tana da haƙƙi ya ci da ita, tana da haƙƙi ya tufatar da ita.
Na'am. Ta tambaya, na'am.
Tufatar wannan kuma daidai abin da yake a bisa al'ada, an ga dai mutum mai mata, wannan sutura ɗin ya kamata a ce tana da ita, kuma daidai gwargwadon wadatar da Allah ya hore masa.
Na'am. Na'am, to da kyau.
Domin shi ma kan sutura ɗin ba za a ce ai shi kenan yadda aka yi wa waccan ko kuma yadda wancan yake, a'a, yadda halinsa yake gwargwadon wadatar da Allah ya hore masa, kaga shine abin da zai mata.
Na'am, kada ta saka shi cikin halin da ba zai iya fitar da kanshi daga ciki ba.
Yawwa. Yawwa, to kaga yana da kyau mata ai su zama suna tausaya wa mazaje, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske, da kyau.
Ya zama na an dawo, mazaje sun dawo, ana tausaya musu ne ma akan yanayi da ake ciki.
To me za a ce wa su kuma maza ɗin, malam?
Yau su ma maza kuma kaga ba mutanen mu, mutum sai ya bar iyalinsa a gida, sai ka gan shi can gurin mai tsire, can gurin mai balango, can gurin mai shayi, ya ji yana cin daɗinsa, amma iyalinsa ya ba su, ko ya ba su abin da cikar ka mutu, ko ma bai ba su ɗin ba. To lallai haƙƙi ne, wajibi ne ya ci da 'ya'yansa kuma ya ci da matansa. Iyaye kuma idan ba su da shi, su ma wajibi ne a ciyar da su.
Su ma wajibi ne, na'am.
To kaga idan ya ƙi ci da matarsa, kamar yadda muka faɗa, haƙƙi ne a kansa, kuma wannan ƙin ci da ita ɗin da ya yi yana nan a kansa, sai ya biya ta. In bata yafe masa ba, har ƙiyama abin zai bi shi.
To da kyau, malam.
Na'am.
To dangane da shi batun riƙe baki ɗin wannan, da yake lokaci ya fara riskan mu, Daga shi Malam Yusuf daga Ghana.
To, yauwa.
Me za ku ce ranar sallah yake cewa mutum zai iya?
Yauwa. Yauwa, wataƙila da farko dai yin azumi haramun ne ranar sallah.
Yauwa.
Babu wani abu sunansa riƙe baki ranar sallah.
To, na'am.
Amma wataƙila yana so ya tambaya ne akan cewa ranar sallah ana so kafin babbar sallah kenan, kafin a tafi idi kada a ci komai, idan an dawo sai a bayan daga sallah.
Yauwa. Yauwa. Shi dama abin da yake nufi kenan.
Yauwa, to idan wannan yake nufi akwai shi.
Na
Ranar sallah ƙarama aka ce idin sallah, kafin mutum ya tafi idin sallah ƙarama ana son mutum ya fara cin wani abu, musamman dabino.
Wani abu, aha. Na'am.
Amma ita sallah babba ana son kada mutum ya ci wani abu sai ya dawo Sai ya dawo daga idi, sai ya zamanto cewa kuma an son samu ne ma abin da zai karya da shi ya zama da abin layyar da aka yi shine ake mustahabbi a yi.
Sai ya dawo daga idi. Na'am. Abin layyarsa ne, na'am. To da kyau. To da yake muna da ƙasa da minti 3, kuma zan so idan akwai wasu abubuwa waɗanda suke ba a so mutum ya yi ranar sallah, ko kuma ita kanta na sallar idi ɗin, abubuwa wanda suke makaruhai ne, to za mu so mu ji su waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am. Yauwa, akwai abin ma da ya kamata na karanto dangane da ainihin idan za a yanka abin layya.
Yauwa.
Akwai addu'a da ake karantawa.
To.
Na farko daman yanka sai an kalli alƙibla, yanka sai an kiran sallah. Idan mutum zai yanka abin yanka a musulunci, ba zai zama an masa tazkiya ba, ya zama yankan nan ya zama ba ya zama halattaccen abin da za a ce sai an yi mai, sai an ambaci sunan Allah.
Sunan Allah ta'ala.
To shi wannan ambatar sunan Allah din na ranar idi na layya shine akwai wannan addu'a da ake karantawa. Zai karanta ya ce bayan ya kalli alƙibla, yake cewa: wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, allahumma minka wa lak, اللهم تقبل مني، بسم الله الذي لا إله إلا هو، والله أكبر، وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Na'am, to.
Wannan addu'a ce ita ma za a neme ta a ainihin Yawwa.
To. To dangane da yankan farce fa da ake faɗa.
Yawwa, wannan akwai wanda suka tambaya cewa wanda zai layya ya bar farce a farkon Zulhijja. Lallai ba mu da wannan magana din a makarantar Ahlul Baiti. Wataƙila wasu mazhabobin suka faɗi wannan, amma a makarantar Ahlul Baiti babu wannan batu din.
To da kyau, malam.
Yawa.
To.
To gashi dai kuma lokaci ya riske mu, amma idan zai yi a gurguje a cikin rabin minti, abubuwan abin da yake makaruhi ne za a iya faɗa ɗin.
Yawwa, shine abin da yake makaruhi idan mutum zai tafi sallar idi, to ba makaruhi ne ya yi sallar nafila kafin Sallar idi.
Kafin sallar idi.
Amma kawai a guri ɗaya ne aka ce shi sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce mustahabbi ne in mutum zai tafi sallar idi, kafin ya sallar idin sai ya sallar nafila masallacin Annabi.
a To da kyau malam, muna godiya.
sallallahu alaihi wa sallam.
Allah saka da alheri. Lokaci ya kare mana. To masu kallon mu, lokaci ya yi mana halinsa, da fatan kun karu da shi wannan shiri. Allah ta'ala kuma ya samu daga cikin wanda zai musu rahama a su waɗannan ranaku ɗin. A madadin wannan gidan TV da babban bakonmu, ni da na gabatar Anas Abdullah nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.